Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi, idan ɗayan ku ya gama sallarsa a masallaci, idan ka gama sallah a masallacinka, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, to ya sa ma gidansa wani kaso, wani rabo na sallar da yake yi. Kaga a nan annabi ya bambanta farilla da nafila, wanda shine abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa, kuma wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Idan a wancan hadisin na Abdullah bin Umar annabi bai bambanta sallar da ake son a yawaita yi a gida ba, a wannan hadisin kaga manzon Allah ya fito a fili ya nuna, ka je masallaci, me ya kai ka? Sallan farilla ko? Bayan ka gama sallan farilla a masallaci, manzon Allah sai ya ce to nafilar kuma a kai ta gida. Falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, ya sa ma gidansa wani kaso, shine an-nasib, wani rabo daga sallar da yake yi. Me annabi ya ce? Me manzon Allah ya faɗa, wanda shi ya karkare duk bayanin da muka yi? Manzon Allah ya ce, fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, saboda Allah zai saka alkhairi a gidan shi ta dalilin wannan sallah. Ashe kaga dalilin sallah gida yana albarka. Allah ya sa mu gani. Manzon Allah ya tabbatar da wannan, kuma dalilin da yasa annabi ya ce mu riƙa yin sallah a gidan ma kenan. Idan ka yi sallar farilla a gida, to ka kai nafila gida a masallaci, ka kai nafila gida. Sai annabi ya bayyana dalili, ya ce falyaj'al li baitihi nasiban, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, ya sa ma gidansa wani rabo na sallar shi. Manzon Allah ya ce fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, saboda Allah zai saka alkhairi a gidansa a dalilin wannan sallah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbab salatin nafila fi baiti wa jawaziha fil masjid. Hadisin duka al-Imam Muslim ya kawo su a jere kamar yadda ka gansu a nan, haka al-Imam Muslim ya jera su. Shine hadisin 778, yana gaba da wancan hadisi na Abdullah bin Umar. Yanda suka zo a jere haka suke a Sahih Muslim. Kuma akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri wanda lafazin ɗaya sak da wannan da muka karanta, kamar yanda Jabir ya ruwaito daga manzon Allah, haka na Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sunan Ibn Majah, yana kama da hadisin Jabir, kuma Al-Hafiz al-Iraqi yana cewa isnaduhu sahih, isnadin shi ya inganta daga manzon Allah. Al-Imam al-Munawi da yake sharhi game da wannan hadisin a littafin Faidul Qadir a juz'i na farko shafi na 418 ya ce, ya'ani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, iza adda al-farda fi mahallil jama'a, idan kai farilla a inda ake yi, shine a masallaci a cikin jam'i, kai namiji, dan namiji a masallaci yake sallah, shi yasa khassal masjida, shi yasa annabi ya keɓe masallaci ya ayyana, li'annal galiba iqamatu fi, domin galibi sallar maza in dai ta farilla ce a masallaci ake yi. Shi yasa manzon Allah ya ce idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi, kaga yana nufin sallar farilla, wan nafla fi baitihi, kaga nafila ce ake kaiwa gida. Mai al-Imam Munawi ya ce? Yace abin da annabi yake nufi lita'uda barakatuhu alal baiti, saboda albarkan zai koma gidanka. Kaga ya tabbata cewa gida yana albarka saboda nafila da ake wa ahlihi. Shi yasa annabi ya ce fa inna Allah ta'ala ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Min salatihi, me annabi yake nufi da min salatihi? Min ajli salatihi, bi sababi salatihi. Kaga saboda sallar da kake a gida, Allah yana saka alkhairi a wannan gidan. Idan annabi ya ce Allah yana saka alkhairi, to kalma alkhairi ma'ananta albarka. Annabi yana nufin khairan kasiran aziman, alkhairin da Allah yake zuba ma gidanka saboda kana nafila a ciki, babu wanda ya san yawansa sai Allah. Dalili li imaratul baiti bi dhikrillah, saboda ka raya gidan ta zikirin Allah, wa ta'atihi, ka raya gidan Ta biyayya da kake ma Allah, ruku'u, sujuda biyayya ne, wa hudurul mala'ika, kuma duk mutumin da yake zikirin Allah, wanda yake nafila, to mala'iku suna zuwa gurin. Wastibsharuhum, mala'iku in sun taho ba za su tafi sai sun maka albishir, za su maka albishir. Wa ma yahsulu li ahlihi min sawabin, ga lada da iyalai za su samu, wa barakatin, da albarkan da zai tabbata a wannan gidan. Shine sai al-Imam Munawi ya ce, inna nafla fil baiti afdalu minhu fil masjidi. Abinda manzon Allah yake gaya mana, kayi nafila a gida ya fi a ce kayi shi a masallaci. Sai ya ce walau bil masjidil harami, kuma ko da masallacin na Ka'aba ne, ko da masallacin na Ka'aba ne, nafilar da kai a gida ya fi wanda kai a cikin masallacin. Sai ya ce illa ma sunna jama'a, sai dai nafilfilu kashi biyu ne. Akwai nafilar da dama asali ana yin ta ne a jam'i, nafilar da ya zama ana yin ta ne a jam'i. Ita wannan nafila shine sai ba da misali yake cewa wanda nafilar da ake yin ta a masallacin Ka'aba ba yadda za a yi ka a wani guri, a fahimta mafi inganci, wanda shine kamar bayan ka gama dawafi, ai kaga za ka yi nafila. Wannan shi yake cewa raka'atayil ihram wa tawaf. Ka gama dawafi za ka yi nafila, kaga a cikin masallaci za ka yi, ko da ka yi a bayan gari kamar da Sayyidina Umar ya yi. Sayyidina Umar bayan ya gama na sallar ma ba ma a jikin Ka'aba ba, sai da ya bar garin Makka kafin ya nafila raka'a biyu. Kaga ya gwada cewa duk inda aka yi dai yana inganta, amma asali nafilar dawafi ana yin ta ne a kusa da Ka'aba, kamar sunnatul juma'a alqabliyya, sunnar da za a yi idan mutum ya zo masallacin juma'a da safe kafin liman ya iso, nafilfilu da zai kaga a masallaci ake. Wa bil masjidi afdal inda shafi'iyya, kamar a fahimtar al-imam Shafi'i kenan, wanda kuma babu shakka kamar yadda malamai suke tabbatarwa bisa la'akari da wannan hadisin, Allah yana zuba albarka a gida ta dalilin nafila. Sai ya dace da maganar Allah. In ka dubi suratu Taha aya ta 132, me Allah ya ce ma annabi Muhammad? Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka su riƙa sallah, kaga a gida kenan ko? Kuma ka yi haƙuri. Idan aka ce alaiha, ka daure wajen umarninsu, ko ka daure wajen yin nafilan kai ba. La nas'aluka rizqan, ba mu nemi ka arziki wurinka ba. Me Allah ya ce? Ya yi alkawari, nahnu narzuquka, mu za mu baka arziki, mu za mu baka arziki. Shine al-Imam Munawi ya ce ai nafilar da kake a gida, dalilin ta Allah yana baka arziki, dalilin ta wannan gidan yana samun wadata.